Ka ɗauka ba, na zo gidan kuma ba za ka tsaya ka saurare ni ba.
Dan girman Allah ki bar ni in yi rayuwa na ni kaɗai, ba na son damuwa. Leave me alone, please.
In barka kake cewa? To ba zan barka ba, duk abin da za ka yi sai dai ka yi.
To, me ke faruwa yau kuma? Yaya, lafiya?
Lafiya lau. Za mu sani kawai.
Ba wani maganar lafiya, ka gaya mata gaskiya, ba lafiya ba. Ba haka ba ne. Akwai matsala, baya so ya gaya miki ne. Ya ƙi ɗaukan wayata, na zo kuma ina ya ƙi ya saurare ni. Kawai zai ɗauki laifin da ba nawa ba ya ban. Ƙwaro ne suka samu matsala da shi, ya zo gidan mu har ya cire wuƙa wai zai caka mai. Kuma yanzu ka zo kana ɗaukar laifi kana bani Ahmad. Ni fa nan fa na je na kai report ma 'yan sanda, amma ka ƙi amincewa.
Wai ko kullum a cikin rigima kuke, kullum a cikin faɗa kuke. Shi wannan ƙwaron wai an gaya mishi ana soyayya dole ne?
Kai haƙuri.
Sai ba wannan ba. Ni yanzu zan je in dawo ne, ina so zan je studio ne.
Mu je, zan raka ka.
Sai an jima.
Kar ki damu.
Sai an jima zan je.
Kai haƙuri.
Oh yeah, bye. Let's fight. Just fight. Oh yeah, bye. Let's fight.
Like my vibe.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.